Akwai wani mai kuɗi sai ka ga yana da sama da mutum 100 da ke masa aiki, wani ma yana da sama da mutum 2000, 3000, 4000, duk akwai su da ke musu aiki. Yanzu kuna tunanin wannan aikin mutum 4000 mutum guda zai iya yin sa? Mutane da dama sun yi asara cikin kasuwancinsu ta dalilin ma'aikatansu, domin sun ɗauko ma'aikata masu ilimi waɗanda sun san komai a cikin wannan kasuwanci, amma sai dai sun rasa babban abu wanda shine ke da muhimmanci, ma'ana ba su da amana, ba su da ladabi. Ko da ma yanzu ne ka ƙirƙiri sabon kasuwanci, zaka ga cewa wani ya kwaikwayi abin da kake. Kina cikin irin waɗannan lokuta shine ka iya yin bambanci tsakanin abokan gasanka da ke irin sana'ar da kake. Amma ta ake iya yin bambanci shine ta hanyar yin bambanci. Na san ba ku gane ba. Yadda ake bunƙasa kasuwanci, na san mafi yawa daga cikin masu bibiya ta akan wannan channel 'yan kasuwa ne, don haka ya kamata a ce muna taɓo video akan kasuwanci, domin mun san da cewa yanzu fa idan baka da kasuwanci, idan baka da kuɗi, idan baka da sana'ar yi, to ba a ma saka ka cikin jerin waɗanda ake lissafin cewa lalle mazaje ne waɗanda za su iya ɗaukar kulawar wasu. Mun san da cewa yanzu gaskiya kuɗi suna da muhimmanci a cikin rayuwar mu. Kuɗi ba komai ne ba, kuɗi ba ƙarshen duniya ba ne, amma kuɗi suna da muhimmanci, suna da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar kowa daga cikinmu. Ba wanda bai son kuɗi, idan kuma akwai wanda bai son kuɗi to ku gaya mishi. Don haka kuɗi za mu iya cewa wasu makullai ne waɗanda za su iya buɗe ma wasu hanyoyi a cikin rayuwarka, ko kuma in ce kuɗi wani jirgi ne wanda zai iya kai ka da sauri inda kake son kai. Don haka yau a cikin wannan video ne za mu ga yadda ake bunƙasa kasuwanci, za mu ga yadda za ka idan kana son kasuwancin ka ya bunƙasa sosai yadda ya kamata, za mu ga wasu kurakurai wanda gaskiya ni na lura a nan Afirka ne mafi yawancin mutane ke yin su, ba wai a can wajen Turawa ba. Don haka abu na farko da ya kamata kai shine idan kana son kasuwancin ka ya bunƙasa, abu na farko da ya kamata ka sani shine ba za ka iya yin kuɗi kai kaɗai ba. Ba wai na ce ba za ka iya ne ba dole, amma bai da sauƙi ka ce wai kai kaɗai ne za ka yi kuɗi. Dole ne ka iya ɗauko mutane waɗanda za su taya ka aiki. Dole ne ka iya ɗauko mutane waɗanda za su baka shawarwari akan yadda za ka iya bunƙasa kasuwancinka. Ni dai ban taɓa ganin wani mutum mai kuɗi ba wanda gaskiya gashi hamshakin mai kuɗi ne kuma a ce wai shi kaɗai ne ke aiki a cikin kamfaninsa, a ce shi kaɗai ne ke aiki. Ni dai ban taɓa gani ba. Idan kun san wani, ku rubuta min sunan shi a ƙasa. Akwai wani mai kuɗi sai ka ga yana da sama da mutum 100 da ke masa aiki, wani ma yana da sama da mutum 2000, 3000, 4000, duk akwai su da ke musu aiki. Yanzu kuna tunanin wannan aikin mutum 4000 mutum guda zai iya yin sa? Da a ce shi wannan mutum wanda ke da wannan kamfani ya ce duk aikin mutum 4000 nan zai azawa kansa ne shi, shin zai iya? Ba zai taɓa iyawa ba. Yanzu gaskiya a Afirka sai kaga mutum ya fi da son a ce shi kaɗai ne ya samu kuɗi, ya fi da son a ce shi kaɗai ne shugaban kamfani. Gaskiya a cikin kasuwanci hakan bai taɓa yiwuwa. Duk aikin da kake a rayuwa, kuma wani irin aiki ne, ka gwada, na ce ka gwada, ka gwada samu ko da mutum ɗaya ne wanda zai taya kan yin aiki kana biyan shi. Domin yanzu mutane rowa ce ke gare su, ganin cewa idan ya ɗauko mutanen da za su yi masa aiki to su ma za su taɓi kuɗi ne daga cikin abin da yake taɓa, ma'ana zai biya su albashi duk wata ko kuma duk rana, ya danganta da daidai tsarin ku. To shi wannan abin ne ke masa kaikai a cikin zuciya wanda zai sa ma ya ƙi ɗaukowar mutane domin su iya taya shi aiki. Ku saurara, idan kai kaɗai ne ƙwarai za ka iya yin kuɗi kuma za ka iya tafiya da sauri, amma ba za ka yi nisa ba. Idan kai kaɗai ne kace za ka yi aiki, za ka iya yin kuɗi, za ka iya tafiya da sauri, amma ba za ka yi nisa ba. Amma idan kuna da yawa da ke aiki tare, za ku iya tafiya da sauri sannan kuma za ku iya yin nisa. Domin abin da ya kamata a ce kai ka yi shi, to za ka ga cewa za ka raba wa mutane ne, a ce kai i wannan, kai i wannan, kai kuma sai ka samu sabon abu na yi. Amma matuƙar ka ce komai duk abin da mutane ke yi kai kaɗai ne za ka yi shi, komai na kamfanin ka a ce wai kai ne za ka tafiyar da shi, kai ne za ka zo ɗaukar kaya, kai ne za ka zo ka saya, kai ne za ka zo ka yi komai duk abin da ya kamata a ce ka yi cikin kasuwanci, a ce wai kai ne ke komai, ba za ka taɓa iya wannan ba. Akwai wasu abubuwa da ma idan ka ɗau wani mutum ya yi masu, za ka ga cewa ya fi ka iya waɗannan ababe, wanda kuma wannan zai sa kasuwancin naka ya saurin tafiya, domin ka ɗauko mutum wanda ya san wannan abin da kyau, wanda ma ya fi ka sani. Don haka ya kamata mu cire rowa. Matuƙar kana son kasuwancin ka ya bunƙasa, to ya kamata ka iya samun abokan aiki, amma ka kasance kai ne a shugaba. Ka samu abokan aiki amma ka kasance kai ne shugabansu, kana biyan su albashi, ta hakan ne ake ci gaba. Kuma ta hanyar samun ma'aikata za ka ma iya ma buɗe wani kasuwanci na daban kuma ka ƙara samun ma'aikata a can. Ka gane? Ka buɗe sabon kamfani ko kuma in ce sabon shago, sai ka samu ma'aikata ka saka a ciki. Za ka iya ma buɗe wani shago na biyu kuma ka ƙara samun ma'aikata ka sa a can. Amma da a ce kai kaɗai ne kace za ka yi aiki, ba za ka ɗau mutane ba domin su taya ka. Ka buɗe shago na farko, kai kaɗai ne ke aiki a ciki. Shin za ka iya buɗe wani shago na biyu kuma ka ce kai ne za ka yi aiki a can? Ba za ka taɓa iyawa ba. Dole sai ka samu ma'aikata, domin ba za ka iya rabuwa biyu ba, a ce kai ne wannan shago kuma kai ne wancan shago. Ba za ka taɓa iya wannan ba.
Don haka wannan dubara ce wadda gaskiya masu kuɗi sun gane, shi yasa kuka ga mutane ba sa jin tsoron ɗaukan masu musu aiki. Manyan manyan masu kuɗi ba sa jin tsoron ɗaukan mutanen da za su yi musu aiki, domin sun gane cewa ta hanyar samun ma'aikata za ka iya buɗe shago daban-daban a kowane wurare daban-daban. Kawai abin da za ka yi shine ka samu ma'aikata ka sa a cikin waɗannan shago-shago da ka buɗe a ko'ina. Wannan masu kuɗi sun gane wannan. Abu na biyu da ya kamata kai shine ka samu ma'aikata masu amana, ko kuma in ce masu ladabi. Bayan mun ga cewa ya kamata ka ɗau ma'aikata, abu na biyu da ya kamata kai shine ka iya ɗaukan ma'aikata, ka san wa za ka ɗauka. Ba wai kowane mutum ba ne ake ɗauka aiki, ba wai kowane mutum ba ne ake yarda da shi a saka shi cikin shago a ce ya kula da kaya. Ba kowane mutum ba ne ake yi ma wannan. Idan ka sake ka ɗau mutumin da bai dace ba ka saka shi a cikin shagonka, maimakon ka ci gaba za ka ci baya ne, zai maida ka a baya, zai lalata komai a cikin kasuwancinka. Sai daga ƙarshe nadama ta kama ka, inda nadama ba ta da wani amfani a wannan lokacin. Kada ka ce wai dole wai sai wanda ya karatu ne zaka ɗauka. Kada ka taɓa duban karatun mutum, ko kuma in ce ilimin mutum, ko kuma abubuwan da ya sani, ka ce wai iya su ne zaka duba domin ka ɗauko shi ya iya ma aiki. Matuƙar baka samu mutum wanda yake da amana, mutum wanda yake da ladabi ba, zaka ci baya ne maimakon ka ci gaba. In dai wai fannin ilimi ne, fannin karatu, wannan mutum na iya koya. Yanzu zaka iya zuwa ka biya kuɗi ka koyi abin da kake son koya. Amma ni ban taɓa ganin makarantar da ake koyar da amana ba, makarantar da ake koyar da wayar da zaka samu ladabi ba. Wannan cikin ɗan adam ne yake, abin a cikin jini ne yake. Mutane da dama sun yi asara cikin kasuwancinsu ta dalilin ma'aikatansu, domin sun ɗauko ma'aikata masu ilimi waɗanda sun san komai a cikin wannan kasuwanci, amma sai dai sun rasa babban abu wanda shine ke da muhimmanci, ma'ana ba su da amana, ba su da ladabi. Don haka bayan samun ma'aikata, abu na biyu da ya kamata kai shine ka san waɗanne ma'aikata za ka iya ɗaukowa. Abin nufi ka ɗau masu amana, ba wai masu ilimi kawai ba. Za ka iya ɗaukan ma'aikaci mai amana wanda bai da ilimi, sannan kuma ku yi aiki cikin farin cikin ku, ku yi aiki ku gama, sannan kuma ka ga cewa kasuwancin naka ya ci gaba. Amma matuƙar ka ce wai za ka ɗauko ma'aikaci ne mai ilimi amma wanda bai da amana, za ka ci baya. Abu na uku da za ka yi shine ka iya yin bambanci. Yanzu akwai abokan gasa da yawa a cikin kasuwanci. Ko da ma yanzu ne ka ƙirƙiri sabon kasuwanci, za ka ga cewa wani ya kwaikwayi abin da kake. Kina a cikin irin waɗannan lokuta shine ka iya yin bambanci tsakanin abokan gasanka da ke irin sana'ar da kake. Amma ta ake iya yin bambanci shine ta hanyar yin bambanci. Na san ba ku gane ba. Ok, ta yadda ake iya yin bambanci shine ka bambanta komai a cikin abubuwan kasuwancinka. Yanayin tafiyar da kasuwancinka bai kamata ba ce ya zo ɗai da na saura. Yanayin tafiyar da kasuwancinka, idan mutum ya zo sayan kaya a wajenka, bai kamata ba ce ya zo ɗai da na saura. Shagonka, irin yadda shagonka yake, bai kamata ba ce ya zo ɗai da na saura. Komai naka, duk abin da ka san da cewa ɗai ne da na abokan gasanka, to kai ya kamata ka canza, ka ga cewa ka samar da wani ci gaba akan wannan abin. Ina magana ne na akan komai. Duk abin da ka san da cewa zaka iya canzawa kuma kana da halin canza shi, kawai ka canza shi. Daga cikin canza abubuwa shine misali, kai ka kasance idan mutum ya zo sayan kaya a wajenka, kana girmama shi, kana mutunta shi. Mu sani fa, idan mutum ya zo sayan kaya a wajenka, ba wai abin da zai saya ba ne kamata ka ba muhimmanci, a'a, shi wannan mutum ne kamata ka ba muhimmanci, ba wai abin da ya zo saya ba. Ta hanyar bashi muhimmanci zai iya sa ya sayi abin da ma bai ma niyyar sayan sa ba tun a farko, amma ganin cewa ya shiga ana girmama shi, ana mutunta shi, ana nuna cewa an ji daɗin zuwansa, wannan ma zai sa gobe ya ƙara zuwa, kuma wannan zai sa ya sayi abin da ma bai niyyar saya ba. Amma idan mutum ya zo shagonka, kai kawai ka mai da hankali ne kan abin da yake son saya. Kai burinka shine ka ga cewa ya sayi wannan abu ya fita ya bar ma shago, baka mutunta shi ba, baka girmama shi ba. Wannan zai sa gobe ya tafi wani waje ya sayi abin da yake niyyar saya. Domin ka sani duniyar nan fa, duk abin da za ka yi, ko kuma duk abin da kake yi, to ba kai kaɗai ne ke yi ba, dole akwai wani da ke irin abin da kake wanda ma ya fi ka iyawa. Kenan ya kamata kai hattara da wannan. Ni a cikin kasuwanci gaskiya da akwai shawara guda da zan iya bare, ita ce ka girmama wanda ya zo sayan kayanka. Har ya sa wannan mutum wanda ya zo sayan kayanka ya je ya fara ma abokansa maganar ka cewa gaskiya shagon wani ana sai da abubuwa masu kyau, kuma gaskiya can ana girmama mutane, ana mutunta su, ba wai ɗaya ba ne da sauran shago. Idan mutum ya zo sayan kaya, ba ruwan mutane da shi, ba a mutunta shi, ba a nuna mishi cewa an ji daɗin zuwansa. Gaskiya ina gayyatar ku, idan kuna buƙatar wani sabon abu, to ku tafi kai tsaye zuwa shagon shi, za ku sha mamaki. Ya kamata kai wannan, ka iya yin bambanci gaba ɗaya a cikin kasuwancinka, ma'ana akan yadda kake tafiyar da kasuwancinka. Abu na huɗu da ya kamata kai, gaskiya wannan abu na huɗu yana da matuƙar muhimmanci sosai mutane su san shi, domin wannan abin ne ma ke mai da mutane sosai a baya a cikin kasuwancinsu. Shine ka san da cewa idan mutum ya faɗu, ba wai tsayawa zai yi a kwance ba, ko kuma in ce a duke. Idan mutum ya faɗu, tashi yake, ba wai tsayawa yake ba.
Cikin kasuwanci akwai faɗuwa, ya kamata ka san wannan. Akwai lokacin da zaka samu asara, akwai lokacin da asara za ta shigo ka cikin kasuwancinka, akwai lokacin da zaka faɗo gaba ɗaya ka kasance kai ba kowa ba. Farko kana sama sosai, sai ka ga cewa ka sauko ƙasa nan take a dare guda. To irin waɗannan abubuwa bai kamata ba ce sun kada ka, bai kamata ce sun kashe ma ƙwarin gwiwa ba, ka ji cewa kai kasuwanci yanzu ma ka gaji, dainawa za ka yi, ko kuma ka ce za ka sake sabon kasuwanci ne. Irin waɗannan ababe bai kamata a ce suna saka ka tsoro ba. A matsayinka na mutum wanda ke son samun kuɗi, ka kasance jariri. Ya jariri yake? Duba fa lokacin muna yara, a lokacin da muke koyon tafiya, idan mutum ya faɗo ya yake? Ai mutum ba zai tsaya ba a kwance ya ce gobe kuma ba zai sake gwadawa ba. Idan jariri ya faɗo yau, ko da ma ya jimu ne, ko da ma ya yi kuka tsawon awa 3, ina gaya ma bayan ya gama wannan kukan zai yi ƙoƙarin tashi ne. Hakan ne ya ci gaba da yi kaɗan da kaɗan. Yau gashi nan ka iya tafiya, da kai ne nake. To watan ɗabi'a da gare ka lokacin kana jariri, ya kamata ka samu watan ɗabi'a ta tashi a duk lokacin da ka faɗi. Idan ka faɗi a cikin kasuwanci, bai kamata ba ce ka rasa ƙwarin gwiwarka, bai kamata ba ce kai shikenan taka ta ƙare, ka lalace a cikin duniya, ba za ka iya ci gaba kuma. Wannan ma na aiki akan komai cikin rayuwa. Duk abin da kake kaga cewa ka samu asara, ya kamata ka sake gwadawa, amma kuma ka kasance mai hankali idan za ka gwada. Misali, ka faɗi a cikin kasuwanci, sai kuma na baka shawarar cewa ya kamata ka tashi, to wai ba wai ina nufin ka tashi ne kai tsaye ba, ba tare da tunanin abin da ya saka ka ka faɗi ba a farko. Kana ganewa? Misali, kana tafiya akan hanya, sai kai tuntuɓe ka faɗi. Da kai tuntuɓe ka faɗi, ba wai tashi za kai kai tsaye ba, tsayawa za kai kai tunanin wani abu ne ya kada ni kan hanya. Sai ka ce, oh, wani icce ne da akan hanya. Kawai yanzu sai ka tashi, wannan iccen da akan hanya sai ka cire shi ka ajiye shi wani wuri. Gobe idan ka bi wata hanya, ina gaya ma ba za ka sake faɗuwa ba. Amma idan ya kasance ka biyo ne ka faɗi kan hanya, sai kuma baka tsaya tunanin cewa me ya kada ni ba, sai ka tashi ka miƙe ka ci gaba da tafiya, gobe ma idan ka biyo kan wata hanya za ka ƙara faɗuwa ne, domin baka san abin da ke kada ka ba. Wannan ma shashanci ne, kana faɗuwa baka san abin da ke saka ka faɗuwa ba. A duk yayin da ka faɗi, ya kamata ka san abin da ya saka ka ka faɗi, sannan gobe ka iya gujewa wannan abin, ko kuma in ce ka gyara wannan abin da ya saka ka ka faɗi. Ta hakan ne ake ci gaba a rayuwa. A cikin kowane abu na rayuwarka, ka yi amfani da wannan ka'idar. Idan ka faɗi, ka yi tunanin abin da ya saka ka ka faɗi, sannan ka gyara wannan abin. Gobe idan ka biyo sai ka guje wannan abin. Ta hakan ne ake ci gaba. Duk wannan daga Uzairu ne. Ku ci gaba da neman ilimi har zuwa numfashinku na ƙarshe. Kada ku taɓa daina koyo.